Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 3 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A tsakar gidan suka samu Hajiya, shi ya gaishe ta, ta kuwa amsa da kulawa. Tana tambaye shi su mama, ya amsa da suna nan lafiya. Ta yi ta ya tsaya ya ci abinci, ya ce mata zai je famasi ne ya samar wa baba magani. Dan kwana 2 kenan bai sha magani ba. Hakan ya sa duk ya tsagu ya ga ya samar mishi maganin tunda ya samu kuɗi yau ɗin. Yana shirin miƙewa wayar shi ta yi ruri, zarowa ya sai ya ga baban ne yake kira. Ɗauka ya yi. A take hankalin shi ya tashi jin sautin kukan Afnan tana ambaton sunan shi. Afnan, menene, me ya faru, ina baban? Ya Haidar, muna asibiti, jikin baban ne ya tashi, muna General Hospital. Bai gama ma sauraron ta bai juya, Jabir ya bi shi a baya. A gaban emergency ya same su ma muna zaune yayin da Afnan ke ta kuka da uniform a jikinta. Yana isa ta nufe shi ta rungume shi. Ya Haidar, tsoro nake ji kar wani abu ya samu baba. Ɗago ta ya riƙe hannunta duk da yadda shi ma yake jin zuciyar shi na rawa. Idanuwan shi ya ciko da ƙwalla amma yana da dauriya. Kasancewar shi namiji ne. Ya saita idanuwan nasa a kanta yana furta, Afnan, ki daina kukan nan please. Insha Allahu zai samu lafiya. Jabir ma ya ce insha Allah. Ƙarasa suka yi wurin mama Jabir daga ce ta amsa ba tare da ta san ma wane ne ba. Sai Aliyu da take aika wani irin kallo mai nauyi. Mama, don Allah ki kwantar da hankalinki. Kai ta gyaɗa, daga ita har mahaifin sun kasa kiran shi saboda tausayawa. Sun san ba shi da shi, ba ajiya ya bayar ba. Tun fitar shi jikin baban sai a hankali. Duk yanda suka so kiran shi sun kasa. Domin su ya kamata su ba shi ingantaccen rayuwa, sai kuma duk suka haɗu suka zame mishi aiki. Sai da Afnan ta dawo ta ɗaga musu hankali, da gudu ta je ta samo abun hawa da kuɗin break ɗinta da bata taɓa ba, don bata cika taɓa ba matuƙar ba yunwa ne ta matsanta mata ba. Wanda da wuya ma dan bata da ci sam. Da shi suka nufi asibiti. Likitocin ma sai faɗa suke suna cewa an bar shi ya jigata. Me yasa suka bar shi ya jigata kafin su kawo shi asibiti? Shi kuwa Aliyu a wurin shi ji yake zai sake zage damtse ya nemi kuɗi. Ji yake kamar duk neman da yake bai wadatar ba. Tun da gashi mahaifin shi na fama da ciwo, ba shi da halin yin abin da ya kamata. Sun jima sosai har magariba suka je suka dawo. Likitocin ne suka fito. Faɗa suka sake rufe su da shi akan sakaci da magungunan shi tunda babu halin aiki. Ai sai a dage akan magani. Shi za su riƙa taimaka mishi da shi ko zai ji sauƙin azabar ciwon. Afnan za ta yi magana, Aliyu ya girgiza mata kai. Sai ta shiru ta ci gaba da zubar da ƙwalla. Haushin likitocin ma take ji, su sun san faɗi tashin da ya Haidar ke yi akan baban da suke ganin laifin shi har suke mishi faɗa. Bayan sun wuce aka bar su suka shiga. Sai ga maman Jabir ma da abinci ta biyo su. Ɗaki ne mai mutane 5 aka kai su, don haka duk sun zagaye baban. Bacci ma yake, sun ɗan jima na har isha'i suka je suka yi suka dawo. Kafin Aliyu ya dubi mama. Mama, ku je gida kar dare, insha Allahu zai samu lafiya. Ko Musa ba ta ba dan ta san ba zai amince ba, dan duk da haka ta faru shi ke kwana da baban. Da safe ta karɓe shi. Afnan ta tashi za ta je ta musu girki ta kawo, sai dare su koma da mama su bar shi ya kwana, haka suke yi. To Aliyu, Allah ya maka albarka. Ya amsa da amin. Ya sai da safe. Kai ya gyaɗa. Jabir ne ya ajiye mishi 5,000, su ma suka yi mun sallama suka wuce. Bayan doguwar godiya da maman ta musu. Basu wani sake zama ba, su ma suka tafi suka bar shi a zaune kan kujera yana lissafi. Kamar yadda ya ga rana haka ya ga dare, gabaki ɗaya ya rasa me ke mishi daɗi. Zuciyar shi banda zafi da raɗaɗin rashin bawan abin yi haka yake ji. Dab da asuba ya ji baba na taɓa hannun shi, da ya ɗago a firgice ya dawo daga duniyar tunanin yana mai kallon baban. Aliyu, zurfafa tunani haka babu kyau.
Ya fi kira 10 ne maka, sam hankalinka baya wannan duniyar. Ya faɗa cikin halin ciwo. Sannu baba, ka farka, ya jikin? Numfashi ya ja kan ya kiɗa kai yana furta alhamdulillahi. Miƙewa Aliyu ya ɗauko mai ya zo ya cire fitsarin da robar fitsarin da aka sanya wa baban ya tsiyayar a ciki. Ya ɗauka tare da buket ya fice. Sai da ya zubar ya wanke kan ya sake ɗebo ruwa. Shi ya zo ya taimaka wa baban ya ɗan zauna ya yi alwala. Ya rama sallolin da ake bin shi. La'asar, magariba da isha'i. Bayan ya yi ya ƙara da nafila, ya ɗaga hannu yana roƙon Allah ya sauwaƙe mishi wannan ciwon. In na tafiya ne kuma yana fata ya tafi cikin sa'a da nasara. Baba, yanzu ba maka ko kunu ne kaɗan tafa? Kai ya gyaɗa kuma hakan ya sanya Aliyu farin ciki. Alamun jikin da ɗan sauƙi kenan. Ƙaramin flask na kunu ya buɗe ya siya mishi ya miƙa masa. Yana sha a hankali. Dukkaninsu sun zurfafa a tunani. Sai a salatu suka ji. Kofin baba ya miƙa mai ya mayar ya ajiye kan ya fita ya yi alwala ya bar baban a zaune. Zai fara nafila. Ƙarfe 8 daidai sai ga mama ta shigo ɗauke da abin kari. Ganin baban a zaune ya matuƙar kwantar mata da hankali. Ta ƙarasa tana amsa gaisuwar Aliyu. Cikin kulawa sannan ta gaida baban tana mishi sannu. Amsawa yayi yana ɗan murmushi. Miƙewa Aliyu ya zare 5,000 ya ajiye wa mama. Ya ce mama ku riƙe wannan ko za a nemi wani abu. Bana nan, bari na je gida na shirya sai in wuce gareji. Da fatan alkhairi suka yi mishi kan mama ta ce abincinka na daga cikin falo na Afnan ta ajiye. To baba, Allah ya ƙara afuwa. Ya juya ya fice, kasancewar da nisa ya sa ya tari mashin mai ƙafa biyu. Ya hau zuwa gida. Sauri sauri ya watsa ruwa kan ya shigo falon maman ya karya. Bayan ya fito ya rufe ya ajiye kiɗin a inda suka saba ajiyewa. Kan ya fice, mashin ya sake hawa zuwa garejin su. Tuni Jabir suna nan, ganin shi yasa suka soma tambayar shi ya mai jikin. Cikin nuna damuwa da halin da baba yake ciki, da yar damuwa yake amsawa kan ya duƙufa a aikin shi. Ƙarfe 1:30 ya gama duk ayyukan da zai yi. Ya dubi Jabir ya ce ina ga zan tafi. To Haidar, ka gaida baban da jikin, sai na shigo. Ya amsa da kai ya wuce. Zuwa ɗakin sauya kaya ya canza kaya ya fito. Wanda ƙananu ne su ma, ash ɗin t-shirt ce sai blue ɗin jeans. Su ma duk sun ji jiki. Fitowa ya yanka ta sabuwar unguwa yana tafiya da ƙafa har ya fito layin Central Market. Zai wuce ta wani store dab da jikin wata babbar mota ya ji wani mutumi daga gefe na waya. Banda wa'annan 'yan dakon sun raina mun wayo. Yau fa na yi da su. 300 fa kowane buhu guda, wai ba za su sauka min da kayan ba sai 500. Da farko ma 700 suka ce, sai da muka ja daga da su muka tsaya 300 ɗin. Amma kaga dan wulaƙanci har yanzu ban ga ƙyallin ko guda daga cikinsu ba. Gashi direban na so ya juya Kano. Har ya wuce sai ya juyo ya dawo. Alhaji, ko za ka iya bani aikin? Kallon Aliyu ya sama da ƙasa. Hatsi ne fa za a saukar. I, zan iya. Yaron mota Alhaji ya kira ya hau ciki, in ya murgino sai ya sanya wa Aliyu da ke tsaye daga ƙasa a wuyan shi. Shi kuma ya wuce da shi zuwa ciki. Yake ajiyewa. Alhaji na tsaye yana kallon sai da ya tabbatar da gaske Aliyun yake. Kan ya koma ya zauna yana kallon shi. Matashi ne mai jini kuwa a jika ga zafin nema, dan yana nan yana ta ƙirga buhunan da Aliyu ke wucewa da su. Buhu 65 Aliyu ya sauke cikin awa ɗaya. Duk ya haɗa gumi sannan gabaki ɗaya tufafin shi sun ɓaci. Sai dai bai damu ba har ya gama tsaf. Dama sana'ar ka kenan? Mutumin ya tambaya. Girgiza kai Aliyu ya cikin haki da gajiya ya ce kowace sana'a ma na samu yi nake. Daga haka bai ƙara cewa komai ba. Mutumin ya gyaɗa kai amma kam ya jinjina ƙoƙarin Aliyu. Ƙirga kuɗi ya yi har 19,500 ya bawa Aliyu. Kowane sati rana irin ta yau ana kawo min kaya, ko za ka iya ci gaba da sauke min? Haka kawai na gamsu da nutsuwarka. Babu damuwa insha Allah. Irin wannan lokacin ko? Kai ya gyaɗa, to zan zo, na gode sosai. Sallama suka yi, Aliyu ya juya maimakon ya hau mashin ya tudun Matawalle.
Gidan da dama can zai je lesson sai ya hau ya koma unguwarsu. Sai da ya wanka ya sauya kaya ya sake fitowa, zuwa lokacin ya kira mama a waya. Sau uku daga safiya yana jin yadda jikin baban yake. Sai da ya sallar la'asar a unguwar kan ya wuce Tudun Matawalle. Daga bakin gate suka gaisa da mai gadin, ya ce mishi ya yi ma yaran magana akan ya zo. Da haƙuri da kau da kai irin na Aliyu bai iya fushi ba, ya zauna a rumfar har sama da mintuna 30 sai ga ƙaramar nan ta zo. Bai ce mata komai ba, ta zauna kuma bata gaishe shi ba. Mintuna 2 bayan ta zo sai ga ta tsakiyar ma ta zo. Can an jima sai ga babba wacce ba za ta wuce sa'ar Afnan ba. Duk ku sa gwiwoyinku a ƙasa ku ɗaga hannu. Zazzare idanuwa suka yi, sai dai ganin ya miƙe tsaye ya kuma tattare rigar shi ya haɗe fuska tsaf kamar bai taɓa dariya ba yasa suka sha jinin jikinsu. Kneel down suka yi suka ɗaga hannu suna kallon shi kamar mayu. Bai san ya daka musu tsawa ba akan su rufe idanuwansu, da sauri suka rufe. Komawa ya zauna abin shi. Tun suna ɗauka wasa har biyu suka soma kuka. Me yasa kuka zo latti? Babba ce ta saurin buɗe ido. A wani kallon da ya watsa mata ne yasa ta shiru. Ashe ba ku da kunya? Yanzu ke ni zaki gani ki kira ni da suna na gatsal? Me ya hakan kenan? Ni wane ne ɗinku? Kai ne malaminmu na lesson. Kun san ma'anar malami kuwa? Shiru suka yi. Khadija, Zainab, Aisha, ku buɗe idanuwanku ku amsa mini. Buɗe idanuwansu duk suka yi sun firgice, alamun dai ba su saba wahala ba. Ku gaya mini wane ne teacher? Malami shine wanda yake ba da ilimi ga ɗalibai. Khadija ta faɗa. Ashe kun sani shine na zama abin rainawar ku? Kun san duk wanda ya baka ilimi ya fi iyayenka daraja? Kar ku zata sai Arabiya kawai. Amma yanda na gan ku nan na tabbatar ba malami kaɗai ba kowa ma rainawa kuke yi. Wannan kuma ba halayya mai kyau ba ce. Faɗa ya ce musu mai tafiya a hankali da nasiha, sai da ya gama ya ce musu su tashi. Suna miƙewa ya ce su miƙe hannayensu. Miƙe hannayen suka yi, ya samu hannayen kowacce da rula ya yi musu biyar biyar. Zare musu ido ya akan gobe idan ya zo bai same su a wurin ba sai ya musu abin da ya fi haka. Kuma kar su yi tunanin ƙin fitowa don har cikin gidan zai biyo su ya ɗauko su. Sun shiga taitayin sosai, haka yinin ya ƙare ba su yi komai ba sai assignment na rubutu da ya ba su. Layi goma goma, kuma ya ce gobe da yamma su yi submitting. Da kallo ya bi su bayan sun wuce. Yaran daga gani malalata ne, kuma da alama wasa da rayuwar ƙarya suka saka a gaba. In har ko mahaifiyarsu na so ta ga canji sai ta kau da ido a kansu na kwanaki. Tukunna za su yi hankali. A unguwar ya magarba kar ya hau mashin ya wuce asibiti. Ya Haidar, sannu da zuwa. Afnan ta faɗa tana kallon shi. Ya amsa, hankalin shi na ga baba da ke cin faten wake. Mama tana mishi sannu. Gaisa suka yi, tambayi jikin baban, ta amsa da sauƙi. Alhamdulillah, Allah ya ƙara afuwa, suka amsa da amin. Hira suke sama-sama, Afnan ce makewa baba labarin wasu yara sun tsokani mahaukaci ya biyo su a cikin makaranta. Ɗalibai da malamai mata kowa ya ta kan shi. Da ƙyar malamai maza suka fitar da shi, sai dariya baban yake. A hankali yana sauraron ta. Murmushi kawai Aliyu ya yana girgiza kai. In aka bar Afnan sai ta kwana ba ta gajiya da surutu sam. Ya Haidar, in saka maka abincin? Zaro ido ya ce, Nanu, ni zan ci abincinki in kwanta gadon asibiti? Allah ya rufan asiri. Kwabe fuska ce tana kallon baba. Dan Allah baba, bai yi daɗi ba? Mama, ki faɗa mishi wallahi na iya. Baba ya ce ai kam yayi daɗi sosai, wanda bai ci ba shi ya rashi. Mama ce ta ce Afnan fa ta iya girki. Bar raina ta ga danga, ko yau ka aurar da ita za ta zauna. Rufe fuska ta yi, shi kuwa ya dariya mai ɗan sauti kan ya ja abincin. Ya ɗan taɓa kaɗan. Cikin zolaya kamar zai yi amai ta saka kuka. Dariya suka saka. Kwantar da hankalinki Nanu, ai yana son abincinki, ya san ke mai iya girki ce ta musamman.
Ki bar shi, da wasa yake miki. Ɗagowa ya ce, haka ne, ai ke san kin ƙware a girki. Ɗebo min zan ci. Da sauri ta zo ta ɗiba mai kuwa ya ci sosai. Fita ya yi masallaci ya gabatar da isha kan ya biya ya karɓo sauran magungunan baba da jiyan bai saya ba. Ya dawo. Yana shiga ɗakin idanuwan shi ya sauka kansu. Ɗan kame fuska yayi kafin ya ƙarasa cikin ɗakin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba.